Jama'a, salamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan majalisa ta 'yan jarida. A majalisa ce da take gayyato waɗanda suke yin fashin baki akan wasu al'amura da suka shafi rayuwar ƙasar nan. To a yau ma Allah da ikonsa mun yi babban kamu domin akwai Dr. Haruna Garba Gololo, wanda yake da jin sunan an san shi, ko da za ku ji ba mu faɗi abin da ya sani, abin da ya ƙware, akwai abin da ya iya ba, amma saboda wasu dalilai za mu tsaya a nan a wannan sunan. So saboda haka muna ma Dr. Haruna Garba Gololo barka da shigowa wannan majalisa.
Na gode da zuwa wannan TV din, saboda yau da na gani zuwa na kenan, amma na ji daɗin zuwa.
To alhamdulillah. Sai kuma Abubakar Bello, shi ɗan jarida ne kuma aka ce ya shiga majalisar 'yan jarida. To wannan kutse ne kai koko dama dai sababbe ne ka saba shigowa? Babu shakka wanda suke kallon mu a wannan gidan talabijin na PNB, wato Politics and Business TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja, sun saba ganin wannan fuska a wannan gidan talabijin, musamman ma a wannan majalisa ta 'yan jarida. Muna maka marhabin lale.
To madalla, sannu.
To kamar yadda kuka ji, a yau za mu tattauna ne akan wasu abubuwa da suke cima tuwo a ƙasar nan tuwo a ƙwarya. Abu maudu'inmu na farko shine batun da su sojojin Najeriya suka fito da wata kasida inda suke bayyana takaicinsu ganin duk ƙoƙarin da suke yi yana tafiya ba a magani, al'umma ma ba su yabawa, duk da kuma ƙoƙarin da suke yi suna sadaukar da kansu da lokacinsu da sauransu domin tsare mutuncin ƙasar mu Najeriya. To ganin haka ne suka ce sun fa yi nazari an kuma gano cewa batun nan na satan shanu da ayyukan masu haƙan ma'adinai ba bisa doka ba, waɗannan abubuwa biyu suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke ƙara ma 'yan ta'addan nan ƙwarin gwiwa, suna ci gaba da ayyukansu na kisa da tsare mutane domin neman kuɗin fansa, wato sata mutane domin kuɗin fansa da satan abinci da kuma dai ƙone-ƙone a garuruwan da dama, musamman a arewa maso yammacin ƙasar nan. To Dr. Haruna Garba Gololo, na san cewa kai ƙwararre ne a wannan fanni na tsaro, kuma na tabbatar za ka iya yadda ko rashin yadda da su, ko kuma kila kana da wani dalilan na daban da kake ganin cewa su ne fa suke ƙara ma 'yan ta'addan nan ƙwarin gwiwa, suna ci gaba da sace mutane, suna kai su cikin daji, suna ana cinikin su kaman ana cinikin dabbobi. Yaya ka dubi wannan al'amari?
To alhamdulillah, ni dai kamar niyan da na gani, sojojin abin da suka faɗa ɗin gaskiya ne, tunda ni ma aikin da na yi ɗin kenan ai. Soja shi bai san waye mugu ba waye ba mugu ba a gari. In ya zo sai an gaya mishi wannan waje kaza ne, wannan kuma waje. Abin da soja ya sani kawai trench, wajen da in ya zo ya tona wajen da zai tsaya ya sa sandbag ɗin shi ya kare, in har tashi yana zuwa kawai ya kare kansa. Amma sai ka yi mamaki, wannan 'yan ta'addan suna kama mutane suna tafiya da su. Akwai wani waje a Niger wanda abun ya faɗa musu ciki a Shiroro, amma ana kama mutane a waje. Ya aka yi har ya faɗa musu a ramin na tona gold ya faɗa mutane din, kuma har da Chinese a ciki, ya aka yi haka? Kuma in ka je gefen Zamfara ɗin nan, duk wajen da ake faɗa ɗin nan akwai gold ne.
Haka ne.
In ka je gefen Katsina ɗin nan, duk wajen da ake wannan rigiman gold din tana nan. Akwai mutane wanda su suna da kamfanin su kuma ba su da rijista ma a wajen abun nan A hukuma, tunda ai shi ya fito ya faɗa shi ministan.
hukuma.
Amma su suna amfani da mutane saboda wannan ƙauyukan an kakkama su an kore su, kaga za su dinga aikin su kawai. In dai gwamnati tana so ta samu wannan abu, ina bayan ai na ga sojojin wanda suka faɗa ni har chief of defense ya faɗa wannan magana, kuma da koran shanun nan. Kaga yanzu mutum mai shanu yana zaman sa kawai za a zo a kashe shi, a kori shanu. In ma matan ta yi wani magana ma a kashe ta ita ma. Shekaran jiya jiya na haka aka yi a Kuje ma, an kori shanu, an kashe matan mai gidan kuma sun tafi da shi. To kun kashe mutumin, ya za a yi kuma ku tafi da shi? Kuma mutane na yan ta'addan nan, mutane da yawa sai su ce wai ni Fulani ne gaba da baya, amma bayan da za a ce duka Fulani mugaye ne.
Ba zai yiwu ba.
Akwai wanda shi mugu ne, akwai wanda kuma ba mugu ba. Kuma su Fulanin nan sun fi ma shan wahala, saboda su kaga dai don Fulani shi baya gudu ne je gari, kamar irin a ce displacement da ake faɗa a turanci, wanda sun koma wani gari ko daga wani gari ko kuma je yana roƙo, ba zai ba. In ba haka ba, wahalan da suke sha ya fi ma da wanda yake a gari din.
Saboda a dajin su suke wannan barayin, kuma za su zo su kori shanu su tafi, kuma sai su ce wai saboda an taba Fulani, kuma ƙarya suke yi. Ƙarya suke. To okay, an taba Fulani, to me yasa za ka kashe shi kuma ka kori shanu shi? Kaje kuma kana min fada, kuma ka kashe ni, ka kore min shanu gaba ɗaya, kuma ban da wani sana'a ban da wannan. To ina amfanin wannan? Amma maganan da su sojoji suka faɗa, 100% ina bayan su ne. Na wannan shine ya kawo wannan matsalan. Shanun da suka sace za su je su sayar da wannan ina to sai ka yi mamaki ma, yau za su ɗauka shanu kamar 1000 su kora su, gobe babu shanu. Wa yake lodin shanun?
Yau.
Ina ake kai shanun? Ya ake sayar da su? Wani mota take ɗaukan su? Kaga wannan duka ba sani ba.
To su jami'an tsaron ba su iya bin sawu su ga?
Bayan da za a yi su, to kawai in kaga mota da shanu baka sani ba, kawai sai ka tare ka ce su sauko, tunda kai baka san wani shanu bane. Daga an ɗauka shanu akwai wajen da suke zuwa su yi lodi kawai, su tafi da su wani garin, su je can su sayar. Kuma gobe ba za ka, ya za a ce sun kori shanu 1000 kuma su tafi da shi, kuma gobe kuma su dawo? Ai ya kamata da ba su dawo ba, amma in sun kora ma akwai wanda suke ba su. Kuma masu tonon gold ɗin nan, mutane manya suna nan a ciki, 'yan state ɗin ne, 'yan ƙasan ne, wasu su da yawa ogoginmu ne a soja, sun yi senior ɗinmu, amma mu mun san su, kuma aikin su kenan wannan tonon ma'adani ɗin nan. In ba haka ba, ya za a yi mutane? Akwai wani tonon ma'adani yanzu a Zamfara ɗin, ana tono wajen, sojoji ma suna gadin wajen.
To.
Yes, kuma mai shi ɗin babban soja ne, ritaya kuma. How?
Ko shi yasa ne duk da ake kai hare-haren nan ba mu taɓa jin an kai ma masu haƙan ma'adinai ko masu zuciya su kai kuɗi su
Ka taɓa ga an kama su? Me yasa 'yan fashi ɗin su ba za su kama su su tafi da su a kawo kuɗin fansa ba?
Yawa kuɗi.
A kawo, babu. Ba za ka taɓa gani an kama su ba. Kuma kai abun mamaki ma wannan a cirorin da ya faɗi ɗin a ka san da ramin ya faɗo ya kashe mutane da, amma har da Chinese a ciki sun zo kuma rescue operation. To ina Chinese ɗin ne ya zo nan? China ne, Nigeria can, ta yaya ya je wajen nan? Kuma wani ina yake samun abinci? Kuma wa yake kawo musu abinci suna ci a wajen? Kuma wannan tonon abun nan din akwai post kamar bomb ne, sai an buga abun ya tashi. Ina suke sayan shi? Ina suke samun cuta da shi? Kuma ramin ya ƙara buɗe, zinarin ya faɗo, ta ina suka same shi? Because wannan yana ƙarƙashin Nigerian Army Engineering Corps ne kawai, yan bomb disposal su ne suke. Ni na ko ina a ne ban san wannan ba, amma wanda suka san wannan sai engineers, saboda sojan kashi-kashi ne. Akwai wanda yake su S&T ne nasu, tuƙi ne. Akwai military police nasu, kaman su ne police in zo in kai wani laifi su ne za su yi bincike. Akwai intelligence wanda su ne za su ba da information kami a je wajen da za a je, su ne za su ba da password a wajen yaƙi. Maybe za a ce wake yau, gobe kuma a ce shinkafa, jibi kuma a canja, saboda kada wani ya shigo. In ka shigo za a ce za a ɗauka bindiga a ce halt, tsaya, sai a tambaye ka, sai a faɗa wannan yare, a ce shinkafa, sai ka ce wake. To in baka faɗa ba kawai za a ɗauke ka, an san kai ka zo ne kawai, ba baka cikin su.
Allah sarki.
Kaga wannan dole sai kana ciki za ka sani.
Ƙwarai kuwa.
Kuma ni a bayan wannan soji ina bayan su 100%. Akwai masu amfani da gold wanda ba sa son wannan yaƙin ya ƙare. Na ɗaya kenan. Kuma gwamnoninmu ma suna da nasu kasafi. Saboda security board da ake ba su tuna morewa, ba ruwansu. Kuma kuɗin da aka ba su tun daga lokacin da aka yanke wannan fuel subsidy ɗin nan, in ka ga da a ce na san da na zo da list, ina da list ina gaba ɗaya state ɗin wanda na karɓa daga accountant general, da in ka gan shi wallahi mutum zai kwanta a ɗaki ba zai iya ba, sai yi maka allura na fever saboda jikinka zai sanyi.
Ake ƙara Allah sarki. To, ka ji abin da shi Dr. Haruna Garba Gololo ya yi bayani akan iya saninsa, akan kwarewarsa, tunda nan ne ma fi sanin abin nan, kuma sojojin ne yan uwansa suka yi wannan abin nan. Kai a matsayinka na farar hula kuma mai ɗauko tsegumi ko kuma ce labarai sako-sako, lungu-lungu, kana yaɗa ma al'umma domin amfanin al'umma masu kallo da masu sauraro. Shin me za ka ce dangane da wannan mataki da su, ko kuma ce wannan bayani da su rundunar sojin ƙasar nan suka yi cewa lallai ayyukan satan shanu da ayyukan ma'adinai yana ƙara ta'anzara wannan rashin zaman lafiya da ake yi wanda ya zo mana alaƙaƙai, mun rasa yadda za mu yi? Kai ya kake duban al'amarin?
To, alhamdulillah, wannan bayanin da sojojin Najeriya suka fitar na maganan abun da ya sa abubuwan da yake ta
Tunzura su, ya ƙara musu ƙwarin gwiwa.
tunzura su ƙara musu gwiwa shine satan shanu da kuma tonon ma'adinai.
Da ma'adinai.
To ba abu mamaki ba ne. Saboda bari in fara da maganan satan shanu. Maganan satan shanu nan ya jima yana faruwa a arewacin Najeriya. Ya kai shekara 20 da suka wuce aka fara maganan sace-sacen shanun nan a jihohi, musamman arewa maso yamma. Ana yi shi arewa maso gabas, ana yi shi arewa ta tsakiya, amma na kwana-kwanan nan ya fi yawa a arewa ta yamma.
To.
Saboda can ne wato can ne zan ce can ne aka fi samun yawan shanu.
To.
To kuma wato ana afkawa masu shanu na, ana sata musu shanu ne saboda ba mutane ne waɗanda suke da gata ba, ba mutane ne waɗanda suke da ilimi ba, ba mutane ne waɗanda suke da ƙarfi ko suna da wani makamai da za su kare kansu da shi ba. Ba su da shi duka. Shi yasa suke samun ƙarfi, suke samun su je su afka musu a lokacin da suka ga dama, da daddare, da safe, da rana, duka a sace musu shanu, in su yi magana a harbe su, a kashe su. Ko Bello Turji da yake shugaban ta'adda ne, akwai wata hira da ya taɓa yi da Trust TV, wani documentary da ya hira da Abdulaziz Abdulaziz, mai magana da yawun shugaban ƙasa na yanzu. Ya gaya mishi cewa su ɗin nan abun da ya shigar da su ta'addanci shine shanunsu duka an kwashe. An sace shanunsu a lokacin da shanun nan yake musu amfani. Ba abun da suka sani in ba shanun nan ba. Ba su da wani abinci in ba shanun nan ba. Ba su da wani kwanciya in ba shanu nan ba. Ba abun da suka sani kuma sai shanu nan. Amma an zo an raba su da shanun nan. An yi ma yaransu da matansu fyaɗe suna gani. Sun yi ta kuka, sun yi ta gaya wa gwamnati, sun yi ta rubuce-rubuce. Ƙungiyoyin Fulani sun yi ta gaya wa duniya da Najeriya ga abun da yake faruwa da su. Amma an yi uwar shegu, ba a yi komai ba. Da suka rasa komai, babu shanu, babu iyaye, babu yara, babu mata, shi kawai suka ɗauki bindiga suka dawo cikin daji suka zauna. Saboda babu inda za su kwanta.
To wanda suka ɗauki bindigan kuma sun je 'yan uwansu Fulani suna ci gaba da yi.
Yauwa, so ka gani satan shanu nan, kamar da na gaya maka, an san cewa Bafulatani idan aka zo za a ɗauki shanu nan babu abun da zai yi ya tare su da shi, baya da abubuwan ne. In ba kukan da suke yi ba, baya da ba abun da kuma za su iya yi. Sai dai su yi kuka su gaya wa Allah, su gaya wa gwamnati in za su yi, amma sun yi ta gaya wa gwamnati babu abun da ya canja har yanzu. To shi yasa su ɓarayin shanu suka ga hanyar sauƙi da za su yi su tara dukiya, su samu ganima dukiya ta arha, shine su dinga shatan shanu jama'a.
To ai na 'yan uwansu ne shanun. 'Yan uwansu Fulani makiyaya.
Su shatan shanu. To ai ɓarayi baraka ce duka Fulani ba ne.
Eh, amma dai mafi yawancinsu ne.
Ba Fulani kuma saboda yawanci ba na cikin daga ba ka ce ma daga Najeriya suke ba.
Yawwa to yau.
Yawanci idan aka saci shanun nan ba cikin Najeriya aka kai su ba, ana fita da su.
Eh. Amma kuma su Bello Turji nan da kake bayana, duk manya-manyan masu daban nan za ga 'yan Najeriya ne, ba wani 'yan wasu ƙasa ba.
Ina aka kai su? Eh, to amma ina aka kai shanu? Saboda wani lokaci a sanadiyan sace shanun nan so da yawa ana sace shanu manyan mutane kuma ana bin sawu, daga baya sai a ce maka ai shanu nan sun fita Najeriya. Ko a jihata so da yawa shanu suna ɓata, sai a ce jihar Adamawa, sai a ce ai shanu sun shiga Kamaru.
Wace jiha kenan?
An kai an shigar da su Kamaru, an shigar da su Chadi da wasu ƙasashe maƙwabtaka suke maƙwabtaka da Najeriya. To ta gani idan muka dawo ta ɓangaren ma'adinai, ma'adinai an sha faɗa ma'adinai a Najeriya yayi yawa.
Mm.
Jiha ɗaya ɗaya ne a Najeriya waɗanda ba su da ma'adinai. Yanzu ne ma idon mutane suka buɗe suka ga ashe akwai arziki mai yawa a ƙasar Najeriya, musamman a jihohinmu ta arewa.
Mm.
Shi yasa hankalin mutane ya koma ta wajen, an je an fara tonowan. Idan aka tono kuma masu siyan ma'adinai na ba mutanen Najeriya ba ne. Ko nan Plateau kwanaki ina wucewa inda ake tona ma'adinai, na ga Turawa suke zuwa suna siya abubuwan nan.
Hakan.
Turawa ne. Idan kaga ana zuwa, idan kaga an samu matsalan tsaro a inda ake tona ma'adinai, ba mai sayan bindiga ya kawo wannan in ba Bature ba. Turawa su ne suke ingiza wannan abun, su ne kuma suke samun amfanin abun, kuma ba za su bari ba, saboda waɗanda za su yi magana a daina su ma suna amfana da abu, su ma suna da kasonsu.
To. Eh.
In ba ana ba su ba da za su ɗauki mataki a kai.
Kuma ni ina gani ma ba abun da ya kamata ma Najeriya ta yi yanzu shine ma'adinai na duk inda take gwamnati ta tono shi da kanshi ma kawai. Gwamnati ta samu na'urori na tono ma'adinai na a zo a auna duk inda ake da shi a tono, wataƙila ma'adinai za ta yi ma ƙasan amfani, a zo a yaƙi talauci da shi, a zo a biya basussukan da ake bin Najeriya na ƙololuwa waɗanda gwamnati sai dai waɗanda za su tashi a baya su zo su samu bashi ne ba za a iya biya ba. Kuma har yanzu ana ta ɗiban bashi. Ma'adinan na idan za a zo a tona shi zai biya bashin da ake biyan Najeriya ko na shekara 30 ne za a iya biya, saboda ba ƙaramin arziki ba ne Najeriya take da shi ta ma'adinai na. Wani ƙwararre yana magana kwanakin baya ya ce a jihar Kogi kawai, abun da jihar Kogi ta mallaka, natural resources, mineral resources, in za a tono shi zai yi ma Najeriya duk abun da Najeriya take buƙata.
To.
Wannan ma ba a ji ta ɓangaren fetur ba, wannan ma'adinan ɗin akwai su daban-daban, sunaye daban-daban ya kira, ni ban san su ba, amma shi ya sani, ya kira sunayensu daban-daban.
Kawai. Haka ne.
Kowanne kuma da inda yake amfani a duniya, kowanne kuma da inda ake bukatan shi a Najeriya, kowanne kuma ba inda za ka kai baka samu arziki ba, akwai shi da yawa.
To, Dr. Haruna Gololo, ka dai ji yadda shi ɗan uwan tattaunawar mu yake bayani. Inda za a tambaye ka a shawara, shin ina mafita wajen ganin an daƙile wannan sace-sacen, yawan sace-sacen shanun nan da kuma yawan haƙan ma'adinan nan, tunda duk asara ce dai, tunda wasu duk za a ga cewa ba sun bi ka'ida ba, su rijista ba yawanci wanda suke haƙan ma'adinan nan. Ta yaya za a daidaita domin aƙalla dabbobin nan da ma'adinan nan za su taimaka wajen inganta tattalin arzikin Najeriya da yanzu aka shiga wani hali na ƙaƙanikayi?
Wato abun da ya faru kaman state guda uku ɗin nan, Katsina, Sokoto, don Sokoto ma ya shiga, amma da ba ciki, amma yanzu gwamnan ya sa su. Saboda akwai wani dillalin shanu a Goronyo, ya shi shanu yake sayarwa, dillali ne fa.
To.
Saboda shi ba Fulatani ne kawai, yan bangan nan suka zo suka kashe shi a kasuwa, tsakiyar kasuwa.
A'a.
Dillalin shanu an ce dan ta'adda, dillalin shanu shine zai je ya yi ta'adda sai an bashi 500 ya tsaya, in ya ga shanu ya fita da gudu da kokara, ya sa igiya je ya daure a turke a sayar a bashi. Ya zai yi irin wannan abu? Ka san shi duk yaƙin da ake, duk yaƙi akwai da ake kira no connect da connect. One no connect wanda za a yi a zauna a yi sulhu.
To.
Duk yaƙin da za a yi, dai ba za a yi sulhu ba, in dai wai wannan bindiga wannan ana kiran shi flash shahada. Da in dai flash shahada da birji block ne ka kama tirga, to za ka gaji da kama tirga. Ko 105 za ka kai, ko 18 za ka buga 18 mota, ko don RPG kamar wasa ne in ana kiran su shilka ko 1685 mm. So duka wannan abubuwan
Duk wa'annan abin da ka zana makamai ne ko?
Makamai ne wanda yake cewa za ka iya daga nan ka engaging Kaduna ma ba sai ka tsaya, za ka iya engaging kowanne kake so, za ka engaging kawai target din a baka wajen da za su baka kawai. Yan gona za su gaya maka su ce ba clear kawai a sake, zai fada min target. In baka samu ba ma zai nuna ma W, in ya nuna ma W wash out kenan. In ya nuna ma kuma zai, in ya nuna ma T target kenan, ka buga target, zai nuna ma green. So ba sojojinmu suna aiki, tunda aikin da nake nan kuma na je Liberia sau biyu, na je Sudan, na je Yugoslavia. A Yugoslavia da sojojin Najeriya muka yi pull out. Da muka yi pull out, ƙasashe guda 10 suka zo suka canja mu. Bataliya ɗaya ne kawai muka je. Da za mu fita ƙasa 10 ne suka zo suka canja mu. Kuma ranar da muka fita a ranar ne su Croatia suka kama wannan wajen, dama wajen su ne muna da su da Serbia. A ranar suka
Kasancewan ku ne
Mu ne muka na, saboda Najeriya shi wajen da ka sa shi fa, in an sa shi aiki gaba ɗaya ne. Ko a ECOMOG in ka ga NPF, National Patriotic Front of Liberia na Charles Taylor, su ne in suka ji cewar Najeriya ba kowane ƙasa su da sunan.
To ga Wannan suna da kake faɗi Najeriya ta yi a duniya, amma kuma gashi rashin tsaron ya gagare ta a Najeriya.
Ba Tsaron ba zai yi, ka san wannan cikin ƙasa in ana faɗa ana kira wannan a turanci gorilla.
To.
Ba kuma ba za ka san waye mugu ba.
Kenan ko?
Ba ka san waye mugu ba, waye ba mugu ba, kuma ba a rubutawa. Kuma su wanda za su suke ba da information din kaza ne, ba za su ba ba, saboda barayin suna ba su kuɗi su ma su ba da informa. Misali yanzu wanda zai zo saci mutum, in na zo nan ba sai da ka nuna wajen da zan shiga gidan TV, ban san wajen da TV yake ba, na same ku can a zaune kawai sai dai in fita wajen.
Haka ne.
Sai an nuna min an ce shiga nan. To su suna da informa wanda suke gaya musu, na ɗaya kenan. Sannan mutanen su gwamnonin kansu, In za ka duk abu da za ka yi dai na maganar yaƙi ne, in baka san meye mafarin wannan yaƙin ba, ba za ka samu nasara ba. Amma in ka san meye mafarin wannan yaƙin, ka zauna da mutumin ya gaya maka nashi, ka samu wannan kuma ya gaya maka nashi, yanda ake dama in kana so mediation haka, zan zo in samu shi yanzu, Bello ya gaya min, sai in rubuta, sai in bari sai kamar gobe sai in zo in same ka kai kuma daban tukun, sai in ce abun da ya faru kaza kaza, muna so mu yi kaza, mu zauna gaba ɗaya, ba ma son wannan yaƙi ne, muna so kowa ya zauna lafiya. Nan ƙasan ku ne, in ka ɓata ƙasan kai ina za ka je? Dukan mu da kai a nan muke, kuma a nan aka haife ka kai ma. Da yawa wannan ɓarayin da kake ganin su a na daji da suka koma daji, yan local government ɗin ne, da yawan su duka yan local government ɗin ne, kuma state ɗin ne. To kai kana zama sai da ce a dole ne a tashi ko a je ya ƙone maka gida, a kashe ka, a kashe maka iyali. Ai bayan da za a yi kai kuma abun yayi haka, dole sai an dawo wannan an kashe muku kaza, to wannan wanda ya riga ya mutu ya mutu, ba zai dawo ba. Ko shanu aka ɗauke maka, tunda dai babu wajen ba za ka gansu ba. Abin da muke so yanzu, muna so mu dawo mu yi zaman lafiya, kowa ya zauna wajen da yake. Dama a wajen kuka tashi, an haife mu tare da ku, mu zauna a rubuta agreement. Wannan abun shine kawai zai kawo zama. Amma duk wajen ka yi recruiting yau yau yan banga 500 su je su same su, bindigan da suke rikewa AA suke rikewa. To AA kuma ko a sojoji da yawa sojoji ma da yake suke tafiya 3 magazine. To mutum yana da wani in kai harbi 90 din ya kare, shi still yana da 40 a baya magazine din shi. To kaga kuma bindiga in kai harbi har tashin ya kare, shine ake a soja ake kira fire control da in kana harbi ka dinga duba abun da zaka harba, kuma kasancewar bayan ka harba wannan 20 din sai ka tsaya, in kana zuwa kama ka da hannu. Don ita bindigan in babu har tashi fa sai dai zakara ya baka sa'a. To saboda haka dole ne wannan gwamnati ta zauna da wannan mutanen a san meye abun da ya faru kamin bayan da za a kawai a tashi a ce an fara abu, ai me ya faru da abun, me yasa ake yin shi, kuma daga wajen sai ka ɗauka decision. Yanzu na kira Bello ya zo muka yi meeting da shi, gobe zai meeting, sai in ce to ina so ku da Bello ku yi meeting, sai in zo in haɗa ku, sai in zauna center, sai a kawo sojoji a kewaye wajen saboda kada wani abu ya tashi, kau ka zo da wasu mutane sai a zauna. Go in ku biyu kuka zan ce gobe ku zo ku 10, kai ma ku zo ku 10, wannan ma sai zo su 10, sai a zauna. In muka ga abun yayi to sai mu zo da yawa, sai mu ce to a koma disarmament. Kana da bindiga ka ba ma'aikata bindiga, kai ba ma'aikaci ba ne, bai kamata ka riƙe bindiga ba, za a bayar da su zuwa lokaci kaza, kowa ya yi disarmament. To haka za a yi a ce za a sai in za ka yi disarm nasu masu rebel za su ba da bindigansu, shikenan sai a rubuta a ce duk wanda ya ba da bindigansa za a masa kaza, sai a bashi abin da zai fara yi. Don ba za ka karɓi bindigan mutum ba, ba shi da ko ₦10, kuma ka je ka ajiye shi, gobe da safe zai sha gari ya yarda, ba zai yiwu ba. Dole a yi musu amnesty. Wannan kam na Niger Delta din ba haka aka yi musu amnesty ba? To me yasa wannan din ba za a musu amnesty din ba? Me ya faru? Me yasa ake training Boko Haram, wanda aka kama Boko Haram wanda suka kakkashe mutane, su da in sun fito su yi surrender sai a ɗauko su kuma har a je a yi training nasu kuma a ba su abun da za su yi, saboda ba a so su dawo gobe.
Eh, ƙwarai kuwa. To, Abubakar Bello, a gurguje gashi na ga ya kamata mu je hutun rabin lokaci na 'yan daƙiƙoƙi kaɗan, ko a cikin sakan 30 me za ka faɗa kai kake ganin mafita akan wannan matsala da sojoji suka bayyana cewa su suke hana ruwa gudu, domin abin yana ƙara ma sojoji amin 'yan ta'adda ƙwarin gwiwa na ci gaba da ayyukan ta'addanci?
To abun da ya kamata a yi ni a nawa gani, tunda yanzu shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ƙirƙiro da wata hukuma da zai lura da harkan kiwo. Wato Yawa, ma'aikata, wato Ministry of Livestock ko an mene ban sani ba.
Ma'aikata ce ma, ministry.
Livestock development.
Yawa, livestock development. To tunda ta ƙirƙiro, a samu minista wanda ya san harkan kiwo a sa a ciki. Idan aka samu, a yi wasu kwamitoci waɗanda za su ringa zuwa duk inda wato irin inda Fulani suke da shanunsu, a same su, a tambaye su menene yake ci musu tuwo a ƙwarya. A haɗu da shugabannin anguwanni da jimilloli da hakimai da sarakunan gargajiya, a ɗauki matakai da ya kamata, a samu ya za a yi a tare wato shatan shanu nan, suwa za a kawo.
Ministry din idan ta zauna da sarakunan gargajiya da shugabannin Miyetti Allah da shugabannin Tabital Pulaaku da na duk wasu shugabanni na ƙungiyoyin Fulani, sai a zauna da su a ƙasar nan, sai a tsara ta ya za a yi a samu zaman lafiya, a samu dai a daina shatan shanu a Najeriya. Idan aka yi haka za a samu yawa, za a samu wato mafita. Kuma maganar ma'adinai, shi kuma ma'adinai na kamar da na faɗa daga farko, ya kamata ita gwamnati ta shigar da hannunta a ciki, tunda abun nan abun amfanin ƙasa ne. In an bar shi ashe sai in an bar shi an ce ya zauna har yaushe za a yi amfani shi, za a amfana da shi. Ya kamata daga yanzu a lokacin da yunwa yake cin ɗan Najeriya, a yanzu ne ya kamata a tono ma'adinai nan, gwamnati ta sa hannu a ciki. Duk inda ake da ma'adinai a tabbata an tono shi kuma an samar da tsaro a wuraren da ake tono ma'adinan ne.
To alhamdulillah. Jama'a masu kallon mu daga nan gidan talabijin na PMB da ke babban birnin tarayyar Abuja, muna fata kuna bibiyan mu, kuna jin kuma irin shawarwari da waɗanda muka gayyato a cikin wannan majalisa ta 'yan jarida suke bayyana domin amfanin ƙasa baki ɗaya. Muna fata za ku je shafukanmu na sada zumunta domin kuma ku faɗi ra'ayinku, ku bayyana kuma naku shawarwarin ta yadda za a fidda aya ga rogo, ta yadda za a fita ga cikin wannan kangi na matsalar rashin tsaro a ƙasar mu Najeriya, abin alfaharinmu. To bari mu ɗan shakata kamun mu dawo da kuke.
P&B.
Wannan tashar namu sabon tasha ce.
Ba wai na gwamnati ba ce ba, ta wani wanda ke la'akari da talakawa, take tattaunawa ta ga saboda matsalolin da yake faru a ƙasa.
Ita wannan tasha P&B TV kaka manta da ita, ko cikin waya ka shiga kai sacin.
Talabijin ta nuna cewa gidan talabijin ne na talakawa, tun da tana yawo ne don ta tattauna talakawa kan matsalolin suke.
Ka duba YouTube ɗinka kai sacin P&B TV, za ka ga irin program da ake yi ƙayatatu a cikinta. Ku ci gaba da kallon tashar P&B TV.
P&B TV.
Jama'a masu kallon mu a gidan talabijin na PMB, barkanmu da sake dawowa. An ce a sha ruwa a koma wasa. Mu zaman sha ruwan za mu koma aiki ne, don muna tare da ma'aikatan da suka yi a aikin, suka san makaman zancen, domin suna fashin baki ne akan abubuwan da muke gabatarwa a cikin wannan majalisa a daidai wannan lokaci daga wannan gidan talabijin na PMB da yake zuwa muku kai tsaye daga nan babban birnin tarayyar Abuja. Major General ko kuma ce Dr. Haruna Garba Garus Gololo, akwai matsala babba da ta kunno a ƙasar nan 'yan kwanakin nan, ana ta ce kace ne, musamman ma a kafofin yaɗa labarai na zamanin nan, akan batun yajin ba yajin aiki, Zanga-zanga da ake wasu matasa ko kuma wasu al'ummar ƙasar nan suke ƙoƙarin ingizawa.
Zanga-zanga.
To kwanan nan kuma sai muka ji shugaban ƙasa ya fito yana roƙon al'ummar ƙasar nan, musamman ma matasa maza da mata, da su mai da kugen da da wukar cikin kuge, domin ai akwai matakan da gwamnatinsa ta ɗauka ko take son ta ɗauka domin warware ɗaunan matsalolin da su matasan suka bayyana. To a matsayinka na dattijo kuma wanda yake tare da waɗannan manya ko kuma shi shugaban ƙasa da ya roƙi wannan roƙon, su ko matasa a nasu ɓangaren suna ganin cewa wai ita gwamnati ba ta jin wani harshe ko wani yare sai na zanga-zanga, ba za ta ji wani yare na lalama ko domin a warware matsala ba. Shin kai a ganin ka hakan daidai ne, ko kuma kana ganin akwai mafita bayan banda zanga-zanga akwai abin da ya kamata a yi?
Su yaran matasan suna da gaskiya a wani waje. Kuma ranar da shugaban ƙasa ya karɓa wannan mulki, ni ɗinnan sai da na faɗa na ce da ya je ya zauna tukun a ofis, ya ga kaman wata 2, tun da wannan subsidy din ya kai har ya covering har ƙarshen shekarar nan na 2023, da sai ya bari sai ya je ya zauna, sai ya ga in wannan abun na cire shi me zai faru, in kuma na bar shi me zai faru. Saboda kaga ranar da aka cire muna, ni na zo inauguration ai, ina ciki da aka gama inauguration kawai a ranar da ya ce fuel subsidy is gone, fuel subsidy ya tafi, sai na je zan sha mai a Total, suka ce to lita yanzu 700,000 ne. Kuma na sha 200, 140 na sha, na koma suka ce a yanzu nan 700.
Aka fara ai.
700 tare ma suka ga ba wani 500, suka ce 700 ne za a karɓa yanzu. Na ce to shikenan, ban sha mai ba, sai na fita, sai na tafi AA Rano. Sai AA Rano can gaban barkin sai suka ce to su 500 ne litan su. Kaga daga 140 wanda na sha ta 500. Da shi shugaban ƙasa ya jira wannan lokacin ya ga abun yanda yake tukun kamin ya zo ya yi wannan, nashi kenan. Kuma su yaran in za a yi zanga-zanga tana da kyau, ba wani matsala ba ne, constitution ne a law. Amma matsalan shine waye shugaban zanga-zanga.
To, wanda ya ɗauki nauyi.
Wanda ya ɗauka nauyi waye ne shi, kuma su nawa ne? Sai su rijista, sai su aika wa DSS, sai su aika wa IG, sai aika DMI, Director of Military Intelligence, saboda su san wa'annan mutane su ne, in case ko da wani abu ya faru za a iya kira su a ce to wannan abun da kuka fara ga yanda ya faru, ga wanda ya faru. Kuma mu a Afirka in dai aka yi zanga-zanga ba a tashi lafiya. Zan ba da misali, Sudan da aka yi Albashir ya tafi, sun zauna lafiya har yanzu? Yanzu displaced kawai suna da wajen 555,000 a Chadi, a bodan Chadi, jiya aka nuna su Al Jazeera. Da aka yi yanzu wanda ake a Kenya nan president, an samu lafiya? Babu matsala. Kuma barayi dama suna nan sun shiga mota sun zo Abuja da sauran state state, suna nan sun dan makale a gefe suna jira, daga an ce farar su shago za su fadawa. To shagon mutane, mutum dama wanda ya je ya sayo kaya tsada, watakila bashin banki ya zo, an zo an ƙone shagon ko kuma ɗauke kayan duka, wa aka yi asara? Ko kuma a ga motocin gwamnati a fasa wani abu, ko kuma wani su transformer da yanzu ma muna wahalan wuta. Ni ina so su gane ƙasan nan nasu ne. Mu mun riga ba za mu ƙara shekarun da muka yi, don na ƙara shekarun da ba zan iya zauna a gidan TV nan ba. Saboda haka ina so su gane cewa ita rayuwar nan ana so a yi ta kai yau ka yi gobe ne, har Allah ya kawo lokacin da ya ɗauki ranka. Kada ka jawo matsalan da zai don yanzu matsala ya tashi ba na shugaban ƙasa ba ne, dukanmu ne. Kuma in ana yaƙi, bari fahimtar, wallahi a Liberia an kawo, ina Bikana, muka je aka kawo, muka je muka kori rebel din, sai muka kawo wasu mutum, mata da miji sun shekara 4 ba su haɗu ba. Sai muka kawo matan a camp kawai, sai mai gidan ya ganta, sai mai gidan ya fashe da kuka. Na ce me ya faru? Ya ce wannan matan shi ne. Mata shekara 3 ba su haɗu ba. Kuma in ka gaba ɗayansu ba maganar zane ma babu, ba da namiji ba wando su ba abinci ma ba. In ka ga daga wajen ma mun kai su ya kuma hospital, sai sun wajen kwana fudu fudu kamin su fara magana ma.
Farfado.
Eh, so matsala don da yawa yara ba san miye yaƙi ba. Sai ce akwai wani wanda na ji shi, jiya yana faɗa da turanci wai ai yaƙi, shine na kira shi na ce to ka san yaƙi? Ya ce eh. Na ce to sai na kira wani mai bindiga, na ce to koma nan a gwada ka. Ya ce a. Na ce to ai maganar yaƙi kenan, a gwada ka ga zo ne ya gwada yanzu nan a kok ka gani abin da zai faru yanzu da kai in za ka yi surviving, in ba kashe ka ba za a kashe. Duk yaƙin da ake a duniya in dai an yi shi ko ka yanzu kamar na Palestine, duk Israel sun kakkashe Palestine din da yawa, amma sun ci yaƙi din? Har yanzu yaƙin bai ci ba, saboda wanda aka kama har yanzu ba su ƙwace su ba. To ina so yaran su yi haƙuri, su ne matasa, gobe su ne shugaban ƙasa. So in ba a yin wannan, an yi zanga-zanga, in suna da shi su je nan Fanti Unity su tsaya, su kira ku 'yan jarida su zo su faɗa abun da yake damun su, dalilan su wanda zai faɗa ɗin. Don zanga-zanga in aka fara babu leader, kowa abun da ya ga dama zai, ba wanda zai ce wannan ka bari, wannan ka bari. An yi shi a Lekki mun gani, EndSARS da aka fara shi abu mai lafiya, har sun zo suna ta har da ruwa, wani ya zo yana raba musu ruwa, na gani da TV da abun nan. Daga baya sun fara faɗa shaguna, suna dukan mutane, suna karɓe musu motoci. Yaran su ne masu mulki a nan gaba. Zanga-zanga ni da na sani wanda ta kamata, zanga-zangan ƙuri'a ne.
To.
Kawai in ka ga ban yi maka ba lokacin zaɓe ya zo, ai saura kaɗan, sai in yi maka zanga-zangan ƙuri'a, ƙuri'a na ta nuna ina zanga-zanga da kai. Amma don an tada hankali, an je wani ma bai san hawa bai san sauka ba, an kashe shi, ko kuma ka san ba wani hukuma a duniya, shugaban ƙasa ko ni a matsayina na ritazo, bayan da za a iya ce ina CO ko ina brigade commander ko ina wani GOC, wani abu zai faru sannan sai in rufe hannuna haka in bari, ba zai yiwu ba. Saboda wannan dama ƙoƙarin wannan ka kare shi, ka kare lafiyar shi, ka kare dukiyar shi. Dai ba za ka kare dukiyar shi ba, to baka da business da shi, bai kamata ma ka je ba. Saboda haka ina ba su shawara, zanga-zangan tana da kyau da jarida Su yi magana, su tsaya a can da 'yan jarida a yi magana abun da yake damu su, a ɗauka jiya ba shugaban ƙasa. Su rubuta shi a rubuce, su nuna rashin jin daɗin su. Wannan tsadar rayuwar kowa ya sani. Masara yanzu 80,000 ne, dawa 80,000 ne, gero, shinkafa ba in dai ba ka da wani ɗan abu ma ba za ka iya ka ci shinkafa ba. Ko wajen maman put ka je da wanda ake ba da 500 sai ka je ɗan 1,200 kuma ba nama. So saboda haka akwai tsadar rayuwa, kuma wanda suke kewaye da shugaban ƙasa ba sa gaya mishi gaskiya.
Au, to.
Ba sa gaya din da suna gaya mishi gaskiya, ai shi dan siyasa ne. Mun yi tsammani zai fi wanda yake to tun da oga wanda ya fita oga na shi Buhari, za mu ce ko soja ne shi, amma wannan shi dan siyasa ne. Kuma in ka ji magana sun ce su ne suka yi gwagwarmaya da sojoji. An yarda su ne suka yi gwagwarmaya da sojoji tun da suka zo 99. Ba wai don na ritaya soja ba. Wani hanya ne suka yi suka gama kwalta? Babu ita. Daga nan zuwa Abuja, daga Abuja zuwa Kano, lokacin Babangida, oga Babangida, His Excellency, ya yi shi a wata 6 ne. Wata 6 kawai aka gama wannan hanyar. To yanzu tun lokacin Obasanjo ake ba da wannan kwantara, yanzu ba ƙarasa hanyar ba. Kowa zo zai karɓa. Sannan wannan tsadar rayuwa, in dai ba mun gyara refinery namu Port Harcourt, Warri, Lagos da Kaduna, duk abu da za mu yi a banza ne.
Sun ce za su gyara na Fatakwal a watan gobe, watan Agusta.
Duk wanda ya zo sai ya ce farkon shekara za a fara aiki da shi, sai a je a tayar kaga hayaki kawai yana tashi, ba wani abu da za a yi. Ni ina so ma EFCC inda za su yi aikin su, su bincika duka ministocin wanda suka wuce, kuɗin da suka karɓa ina suka kai su, kuma me aka yi amfani da shi Saboda lokacin Buhari ya sake musu kuɗi, ni na sani ya sake kuɗi, ina kuma da record ɗin.
na gyaran matatan.
Saboda su je su kama yan yawo su kawai akan miliyan 1, miliyan 2, ga katon yawo suna yawo da biro, su bincike wannan mutanen.
To ba dan yahu ba ne matsalar.
To ga yan yawo wanda suka yan yawo, kuma gwamnoninmu su wanda za su yi zanga-zanga su kama gwamnonin su ma responsible. Me gwamnan ya yi a state din? Nawa tun da aka cire wani police, kuɗin da ake tura musu maƙudan kuɗi ba ƙaramin kuɗi ba ne. Ina da list ɗin, na karɓa daga wajen Accountant General Office, ina da list na kowane state. Da na gana state ina ma sai da na sha Panadol, saboda jikina duka ya sanyi. Na ga yadda mutane suke wahala, kuma ga kuɗi a ƙasa kuma ba ba su ba. Su in za su zanga-zanga su yi wa gwamnan, ba wai shugaban ƙasa ba ne. Gwamnan kuɗin da ake ba su me suke da shi? Wa suke? Sai su zo su ce an yi kaza, an yi kaza, su ce wai Tinubu. To gwamnan ka fa miye? Tinubu ya kai gwamnan ka miye? Kuma wannan shinkafan da aka tura wai mota 20, to ɗaya ɗaya za a ɗauka rarraba mutane ne koya? Sai dai ɗauka ɗaya ɗaya haka, me zai yi?
Kwaya ƙwaya.
Eh, kuma wannan ma da aka tura gwamnonin aka ba, kuma still kuɗi ba za su bayar da shinkafa sai kai ɗan fatin su ne. In yanzu ni ba dan fatin ba ne, ana raba ina wuce a ce a ai ku manta da wannan kawai, manta da gololo kawai, bar shi ya tafiya mun ba dan fatin mu ba ne. Kuma wasu gwamnati ma za su ce su ne suka raba ma, ba wai gwamnatin ba ne ta bayar. To ni abu da na gani, shugaban ƙasa, ministocin gaba ɗaya, ministoci wanda suke aiki ni guda huɗu ne na gani. Health, Wike na FCT, information da foreign affairs. Sauran inda zai yarda da magana Na sha ina magana a sallame su ko su je break.
Sarki a sha.
In kana buga ball baka iya ba, za in ka buga wani abu haka sai ka an zauna a benci ka ga yadda ake buga ball sai ka koya. In ba haka ba, ba za mu samu nasara ba. Saboda akwai, to yanzu misali minista na agric shine ya kamata da wannan hakkin duka da wahalar da muke na abinci da miye miye. Sai a ce ana noman rani, an ba da ma'aikata kaza, an yi kaza, akwai fatalai, an ba da taki, wa aka ba takin, kuma ina aka bayar da shi? Kuma kowane commission, misali yanzu mu North East muna da commission, North East Commission din mutum nawa suka yi wani aiki kamar yadda Niger Delta suke? Babu. State din kawai Borno kawai suka concentrate ne akan shi. Shi ne yasa ni na zo ina kiran shi Borno Development Association, ba wai North East Development ba ne.
To na ga idan muka bar kasan tsohon soja ne, so muka bar shi ba mu san abin da zai faru ba. Malam Abubakar Bello, kana jin abin da ya bayyana dangane da wannan batun yajin aikin. Kai matashi ne kuma ku ne abin ya fi shafa, kuma ko da yake shi wannan raɗaɗi da ake ji da tattalin arziki da wahala da ake sha a ƙasar nan a yanzu, musamman ma na tsadar rayuwa, kowa yana ji. Ba maganan siyasa, ba maganan addini, ba maganan yare, ba maganan namiji ko mace, duka kowa da kowa a ƙasar nan yana ɗan ɗauɗa kuɗarsa. Idan da za a tambaye ka, shin wannan kira da shugaban ƙasa ya yi ma matasa da su mai da kogen, su mai da wukan nasu a cikin koge, su haƙura kar su shiga zanga-zangan nan, kai ya ka dubi wannan kira da shugaban ƙasa ya yi?
To sai shugaban ƙasa kuma sai ya duba menene bukatansu.
Eh, ya ce zai duba.
Sai a duba bukatansu, me yasa matasan nan suka ce sai sun yi zanga-zangan nan?
Tsadar rayuwa.
Me yasa ya jawo wannan zanga-zangan nan?
Tsadar rayuwa.
Tunda aka dawo mulkin dimokuraɗiyya, yaushe aka taɓa yin irin wannan a ce wai za a yi zanga-zangan nan? Irin wannan wanda ake shirya za a yi yanzu nan, ba a taɓa yin irin wannan ba. Saboda idan ka duba ƙasan, ƙasan ta shiga yanayin da bata taɓa shiga ba. Ƙasan ta kai level da kowa ya sa hannu a ka yana ta wayo Allah na saboda tsadar rayuwa. Kuma ɗan adam zai iya jurewa da komai a duniya na, amma bara iya jurewa da yunwa ba. Saboda yunwa zai iya sa mutum ya yi komai.
Ƙwarai kuwa.
So abun da yake damun 'yan Najeriya ba abun da ya fi ƙarfin Najeriya ba ne. Mu faɗa wa kanmu gaskiya. Abun da yake damun Najeriya na yunwa, fatara, waye waye na duka na ganganci ne. Saboda ba abun da ya fi ƙarfin Najeriya ne. Ya kamata Najeriya tana shiyar da ƙasashe a Afirka sama da 20.
Har yanzu din ma ana fitar da kayan abinci.
Ya kamata Najeriya ta kai ta shiyar da ƙasashe 20 a cikin Afirka a kan arzikin da Allah ya hore mata. Amma abun takaici, ashe wai a Najeriya nan mutane suna shin dusa saboda bala'in yunwa. Mutane sun dawo kuɗinsu ba ta da amfani, naira ba ta da amfani. Duk inda ka ɗauki kuɗi ka je za ka sayi abu, sai ranka ya ɓaci.
Darajanta ya faɗi. Ba daraja.
Idan ka je ka sayi abu a kasuwa da safe, in ka je da yamma sai a ce maka abun ya ƙara kuɗi.
To wannan kila ma hada
Kowane wayewan gari kuma za ka ji abubuwan suna ƙara kuɗi, sai yaushe abubuwan zai Ina aka dosa?
To kuma da kai wannan magana, su kamfanoni masu sarrafa kayayyakin sun ce su ba su ƙara kayayyakin su kuɗi.
To sai ka duba, sai ka tambayi, kowa ya tambayi kansa ina matsalan take.
Ina matsalar take?
To kowa ya ɗauki aka shifting duka blame din zuwa man gwamnati, saboda gwamnati ita ne yawan gwamnati ana gani ita ne ta jefa wa mutane a cikin wannan matsala, saboda ana gani Tinubu shine ya janye tallafin man fetur daga ranar da zai shiga ofis, kamar da dokta ya faɗa.
A gwamnatin ma Tinubu.
Ya kamata da ya zauna ya yi study Najeriya tukunna, ya karanci Najeriya, tun da bai taba zama shugaban kasa ba. A ranar din ne ya fara zama shugaban kasa. Duk abun da yake gani a Najeriya ya ganci ne saboda shi dan siyasa, ya taba yin gwamna a Lagos, shi dan gwagwarmaya ne na tabbatar da na jaddada dimokuraɗiyya a Najeriya kuma mu shi a Afirka, amma bai taba zama shugaban kasa ba. Saboda haka sai ya zauna da waɗanda suka taba zama shugabannin kasa, sun da dai suna nan a raye ba su mutu ba. Jonathan ya taba shirya tallafin man fetur, amma da ya cire, mai ya faru? Tsohon shugaban ƙasa da ya sauka, Muhammadu Buhari, ya fita ya yi zanga-zanga. Su El-Rufai, shi ma Tinubu akwai matsalan da ya taba faruwa a Najeriya, ya fita ya yi zanga-zanga. Ya taba yin zanga-zanga, ba ya taba yi ba. A sai zanga-zangan nan ana tura mutane ne zuwa bongo makura ne. In ya kai makura sai mutane su fita su nuna fushinsu, su yi su ta lumana.
Eh, to
Amma abun da ake gudu, Najeriya muna nan daban-daban ne, muna nan kashi-kashi. Akwai wanda yake son Najeriya, yana son Najeriya nan ta zauna a Najeriya. Wani kuma sunan Najeriya ma yana so a canja.
To.
Kwanakin baya ba an canja national anthem ba? To wani yana so Najeriya ma a canja mata suna. Kwanaki ba mun ji wani ya ce shi ya ishe shi ma ya zauna tare da Fulani a ƙasansa ba, sai Fulani su tattara su tafi. Akwai waɗanda kowa da abun da yake damunsa. To a lokacin da aka fara zanga-zangar nan, kowa za fita da abun da yake damun shi ne. Wani dama ya kwana da yunwa kwana 3 bai ci abinci ba, amma makwabcin nashi yana cin abinci. Me yasa yake cin abinci shi bai ci ba? Wani yana gani yana kasuwanci shekara 30 bai yi kuɗi ba, amma wani makwabcinsa yana da shago, cikin shekara 2 ya kuɗance, ya je hajji, ya sayi gida a Gwarinpa, kuma yanzu yaran shi suna makaranta a inda yake biya da dala.
To.
Yana jin haushin wannan. So a ranar ɗin ne zai cire wannan haushin. A ran da aka fara wannan zanga-zanga.
Za a aika ne, za a aika
To aika aikan da za a yi. To shi ne wannan zanga-zanga baya da alheri. Amma ta ya za a yi kuma a tare a hana zanga-zangan nan? Saboda zanga-zangan nan sun riga sun rubuta bukatunsu. Su matasan da za su yi zanga-zanga, na karanta ko ɗazu na karanta shi, abubuwan da suka rubuta ya kai 10, abubuwan da suke son gwamnati ta yi implementing. Kuma ta wuya da wuya a ce an yi implementing waɗannan abubuwa zuwa nan da sati ɗaya da za a fara on 29 ko on 1st August ɗin nan da suka ce za su fara. Maganganun da ake yi, malamai suna kiraye-kiraye kar a yi zanga-zanga nan, wasu kuma suna faɗa cewa bala'in da take Cikin ƙasa, in ba a yi zanga-zangan nan ba, bara a samu mutanen da suke mulki ba abun da suke ji irin kamar zanga-zanga. Kuma wasu maganganun da suke yi kamar akwai ƙamshin gaskiya, saboda ko kamin a cire tallafin man fetur, an faɗa, an ce idan aka ci gaba da biyan man fetur ɗin nan, Najeriya za ta rasa ko kuɗin da za ta biya albashi. Amma yanzu da aka cire sama da shekara ɗaya, mai aka yi da kuɗi? Ina kuɗi?
An ba gwamnoni.
To, in an ba gwamnoni, it means kenan wannan cire tallafi bai taimaki talaka ba, tun da dai tun ran da aka cire tallafin nan har zuwa yau, talaka yana koma baya ne.
Haka ne.
Yadda ya tashi yau ba haka zai tashi gobe ba.
Haka ne.
Goma baya ake yi. To ni ina gani abun da ya kamata a yi, in shugaban ƙasa baya so a yi zanga-zangar nan, yan majalisu ba sa so a yi, malaman nan ba sa so a yi, ya fita kawai ya yi announcing ya ce ya mai da tallafin man fetur.
To.
Tallafin man fetur kawai, in ya ce ya mayar da tallafin man fetur yau, wallahi na ransa gobe bara ba wanda zai ce zai wannan zanga-zanga.
To, jama'a masu kallon mu, gashi mun ɗauko wannan batu tiryan-tiryan, kuma ga lokacin ya mana halinsa, don haka za mu dakata a nan. Amma wannan shirye-shiryen da muka gabatar, maudu'in guda biyu, dukansu suna da muhimmancin gaske, waɗanda nan gaba kila za mu sake gayyato waɗannan baƙi don su dawo su ci gaba daga inda suka tsaya. Don haka a madadin Major General, ko kuma in ce Doctor.
Duk ɗaya ne.
To, Major General Haruna, wasu ma sukan ce Garus Garba.
Eh, shi Garus ɗin ma.
Gwalolo. To muna godiya, General.
Na gode sosai, na gode.
Muna godiya da wannan gudunmawa da ka bayar a wannan zaure a yau. Muna fata nan gaba in muka sake goron gayyata za ka sake dawowa domin ka ci gaba da.
A da gudunmawa.
To insha Allah. To Malam Abubakar, kai ina jin na san dama ka saba zuwa. Ka saba ba da gudunmawarka a wannan shiri, a wannan zaure, a wannan majalisa na 'yan jarida. Muna godiya, muna maka, mun daga maka farar tuta a wannan irin gudunmawa.
To ni ma na gode sosai.
To madalla. So a madadin waɗannan baƙi namu da kuma hukumar gidan talabijin na P&B, wato Politics and Business TV, da ke nan babban birnin jihar Abuja, da dukkan waɗanda suka taimaka aka samu nasarar wannan shiri. Ni Abdullahi Umar Kwarbai da na gabatar nake cewa sai wani jikon.